Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri. Da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ya za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Ma'u?
Na'am, Hajiya Talatu.
Na'am.
Daga ina?
Kin ganni nan, kin san mu ina ka fito kasuwa, ina za ka kasuwa. Me harka sayar da sayarwa ina zai zauna? Ina za ki haka da safe?
Wallahi daga nan kemis nake na bayan layinmu. Na je siyo Barau magani.
Awo.
Ba shi da lafiya.
Ya dawo kenan.
Ya dawo Hajiya. In ba ya irin wannan larura ba, ba a samun sa a gida. Yanzu ma tun safe ake min sallama. Ina cewa baya nan.
To ai baki sani ba. Rannan ma na zo gidan aka ce ba nan.
Ranar na je asibiti ne, na tashi bana jin daɗi. Kuma da na dama yaran suke gaya min kin zo.
Wato yanzu Ma'u, wato ke kike goya wa Barau baya akan abubuwan da yake yi a garin nan? A zo neman sa ki dinga ɓoye shi kina cewa baya nan?
Ba haka ba ne ba Hajiya, ba na ɓoye shi.
Ai kamata yayi ki tona masa asiri a zo a ɗauke shi a yi gaba da shi, ke ma kya huta. Me amfanin zaman nasa a cikin gidan da kika ɓoye shi, me yake miki?
To, ina ba su shi sun tafi da shi in yaya da 'ya'yan Hajiya.
To, ni Ma'u?
Na'am Hajiya.
Kada wani cikin ne da ke.
To,
Yan tsakani da Allah Ma'u, ashe da na baki shawarar nan ki tsarin family planning ashe baki ba? Ashe baki je kin yi tsarin iyalin nan Ma'u, kika bari kika kuma ɗauka ciki da Barau?
Hajiya ba zai yadda ba ne ba.
Nan na baki shawara na ce miki ki je ki family planning, tsarin iyali. ‘Ya'ya nawa kika haifa da Barau? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har yau baki huta ba. Shi ne kika yi da kika kuma ɗauka haihuwa, to bari ki ji Ma'u, tun kina haihuwa a durƙushe, sai kin zo kina haihuwa guzuma, ɗa kwance, uwa kwance. Saboda menene ba garkuwa a jikinki? Kin ga a zaman gidan Barau yau kina fama da fargaba, gobe salamu alaikum, jibi kina saurare wane ne zai zo wane ne zai fita. Babu cima mai kyau. Ƙarshe ban kaɗaɗɗen in ya samo kuɗin ya kai wa matan banza.
Shine kika ji kika gani ke sai kin dinga haihuwa da shi ke ga ai maka sarkin haihuwar 'ya'ya.
To, yanzu Hajiya yaya zan yi?
Kin san abin da nake so da ke? Kin ga jakan nan tawa zokar take da kuɗi. Taimako ɗaya zan iya miki, mu je yanzu nan a cire cikin nan.
A cire?
Masu cire cikin nan kau da kara ba wani aiki ba ne a wajen su. Yanzu nan zaki je kin tashi saka yau kamar baki ba. Wa'ancan ma da aka samu na baya, Allah shi amfana su.
Gaskiya Hajiya ne ba zan iya zuwa a cire min wannan cikin ba. Tsoro nake ji wallahi.
Tsoro kike ji? Eh, kuma an yi magana ai ba zai yadda ba. To dama shawara aka ce ki da shi? Wani wanda zai yi ne yake faɗa? Ai sai dai ka gani a aikace. Ai me yi baya faɗa ma'u. Saboda haka tunda baki yadda ba, to Allah ya ba da sa'a. Kin san Allah kwandala ta ba zan iya taimaka miki ba. Bashi na kunci kunci kun cinye ba yadda na iya da ke da Barau. Allah ya sauke ki lafiya.
To amin Hajiya.
Wai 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 wai.
Salamu alaikum.
Wai wallah. Wa alaikum assalam.
Sannu Barau.
Sannu ma'u.
Jikin ne ko?
Wallahi ma'u.
To ga maganin da na je na karɓo.
To wannan na ruwan. Ayo Allah ruwa.
To Barau bara. Gashi.
Kin sani na fi son in tauna magani. Haɗewa a nan yake tsaya min.
Daure ka tauna ka haɗe. Sannu Barau.
Na ɗaci.
Barau, yau ya za a yi da mutanen nan?
Na wasu mutane kuma ma'u?
Mutanen kamar masu karɓar kuɗinsu. To yau mutum uku ne suka zo. Kuma ka ga ba mu san iya adadin waɗanda za su zo ba. Sai ka san yadda za ka yi da su.
Ma'u, duk wanda kika ga na karɓi bashi a wajen shi, to na fi shi rashin ji, na fi shi fitina, na fi shi rashin kunya, na fi shi izza, na fi shi tinƙaho. To da kawai ku naku ku ci gaba da cewa ba na nan.
Wallahi ba zai yiwu ba. Ka san yadda za ka yi da su.
Ma'u, ko kin manta ne ni fa Barau ne kafin lillahi. Barau kafin lillahi. Allah na tare da ni.
Kana cin kuɗin mutane kana cewa kai kafin lillahi ne? Ko?
Ma'u, ba ni waje. Ba ni waje ma'u.
Ai ba zan kuma cewa ka ba ka.
Ba ni waje ma'u. Barau kafin lillahi.
Ku kare mutuncin kanku a matsayinku na 'ya'ya mata. Kar ku yadda wani ya keta muku haddi. Kullum ku zamana masu tsare mutuncin kanku. Kun gane ko?
Salamu alaikum.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya Umma.
Baki ji ana sallama ba? Na kuma manta. Babanku ya ce in tashe shi yau da asuba ya bar gidan nan. Tun kafin a zo a fara tsiye shi.
Dankari. To yanzu ya za a kenan Umma?
To yanzu tashi ki je Fadila ki duba ki ga waye yake sallamar da shi.
Umma ai da buri ki kai wallahi suka zo suka tsiye shi. Shikenan kullum mu dinga ƙarya, ai kowa ya ebo da zafi bakinsa.
Umma ki ƙyale shi. Ana mishi magana kullum Umma ba irin maganar da baki mai akan ya daina ciwo bashin nan yaƙi. Umma ki ƙyale shi kake mishi magana idan suka zo har gida suka titsiye shi ko ba zai ƙara ciwowa ba.
A'a yanzu dai duk ba wannan maganar ba ki tashi ki je ki ji wanda yake yin sallama da shi in ba za ki je ba ni sai in tashi in tafi. Ko kuma ku tashi ku tafi ku je ku yi abin da na sa.
Sannu.
Yawwa. Ki je ki ce wa babanku ana sallama.
Baya nan.
Ban gane baya nan ba. Ɗazu fa ake gaya min cewa jiya da daddare ya zo ya shiga gida kuma tun da ya shiga bai.
Tun asuba ya bar gidan nan gaskiya.
Okay. To ke ma na gano goyon bayansa kike kenan. Suna yana cin kuɗin mutane yana zuwa ya shiga gida da an zo sai ku ce baya nan to wallahi bari ki ji. Kin gani nan ba wani ne ya gaya min ba a nan gurin na kwana. Jiya ina zuwa ana ce min ya shiga gida da daddare na zauna. Ni kuma ba bacci na yi ba ballantana a ce ina bacci ya fita.
Wallahi Allah yadda na ƙwalla sallaman nan da sassafe. Kawai ki je ki ce mar Garba mai bin sa bashi ya zo, ya zo ya bani kuɗi na in yana son zaman lafiya.
Ka gani fa ban san me zan ce maka ba tunda baka yadda ba shikenan.
Wallahi zan shigo in ciro shi da kaina. A zo a bani kuɗi na zan fa shigo. A bani kuɗi na fa. A zo a bani kuɗi na wallahi zan shigo. Zan fa yi rashin mutunci.
Babu mafita fa domin ya ce a ƙofar gidan nan ya kwana kuma bai ga fitansa ba.
Kai. Umma, wallahi da guduwa muka yi muka bar garin nan. Muka huta da matsalar baba. Wallahi Umma mu bar garin nan.
Ni kaina wallahi Umma na gaji da zaman gidan nan.
Ikon Allah. Ko kuma naku tunanin kenan. To ya za mu yi? Ai dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Haka za mu ci gaba da haƙuri. Amma wallahi bari ya taso yau daga baccin nan. Sai ya fita ya je ya same su. Ni ma na gaji da wannan abin sai ya je ƙofar gidan nan ya same su. Bari ya fito daga baccin asara.
Har asuban ta yi kenan ko?
Asuba kuma ai sai ta gobe.
Nan fa na ce miki idan asuba ta yi ki tashe ni saboda na yi fakare na faki da mutanen fita ba tare da an gani ba. Amma kika ki tashi na.
Ni wallahi na ma manta. Sai da na ji ana sallama da kai sannan ma na tuna.
Shikenan. Ke Ma'u, duk fa mugun taƙidi da kike shiryawa a kaina ina sane. Duk wani makarkashe da suke yi da wani munafurci da menene na kina neman hanyar da za a biya kama ni ina sani. Kawai na yi duba miki ido ina kallon ki ne. Ta Allah ba taki ba.
Da in gaya maka suna nan ma a ƙofar gidan nan sun kafa sun tsare. Tun jiya da daddare aka gaya musu kana cikin gidan nan baka fita ba. Don haka yanzu suna nan suna jiran ka.
Wato idan ma kin yi ne don wa kina tunanin cewa kin tashi na saboda da gangan don kina tunanin ina fita za a kama ni, to ki sani ni Barau kafin lillahi ne. Barau kafin lillahi, Barau iko Allah, Allah na tare da ni Barau. Saboda haka zan fita duk abin da zai faru ya faru. Ke ni ba ƙaramin ƙwallon shege wani ne da kika ganin nan. Duk wani kai, duk wanda ko mace ko namiji, duk wanda iyayen suka ce je ka za ka gani ko je ki za ta gani, to ni Barau za su gani. Kuma zan fita. Ki bi ni a hankali, aljanna kina nan. In na take na gama da ki. Ki bi ni a hankali, kin banza aikin wafi.
Wallahi sai ka bani kuɗi na. Wallahi ba inda za ka.
Kai, to yanzu wannan kawai ka tara mu koma ciki. Mu je ciki, mu je ciki. Kai da mu je ciki. Sake min wayar riga mana.
Wallahi ba zan saki ba.
Ha! A gaban iyalina.
Wallahi sai ka bani kuɗi na, ka bani kuɗi na.
To na ji, ina zuwa.
Ka bani kuɗi.
Ka je ka dawo. Idan Allah ya hore na fita nema na buga buga na, ka zo sai in biya ka. Me a ciki?
Kamar kaka.
Fita zan yi nema ai. To yanzu misali ka riƙe ne, so kake in kama katanga tsallaka shiga makota?
Wai eh. Kama je duk inda za ka je mana.
Ba daidai ba ne. Kai nawa ne ai.
Ba naka ba ne ba wallahi ka bani kuɗi.
Kai, tur da irin wannan rayuwa gaskiya umma ba mu sa uba ba, mu kullum haka za mu kare cikin fitina da tashin hankali, kana zuwa kana ciwo mana bashi.
Ke dakata. Kai malam, me ya shigo daga cikin gidan nan?
Yau.
An gaya maka na gidan iska da kuma gidan wanda suke zaman kansu. Za ka shigo mana gida kai tsaye?
Gidan yan iska ne man masu cin bashi.
Ya masa.
Uban waye baya cin bashi a ƙasar nan? Bashi hanji ne. Waye baya cin bashi a ƙasar nan?
Zan fa kifa miki mari.
Mare ni ɗinka.
Mareta.
Kifa miki mari.
Allah ya saka mareta.
Ka mare ni, bismillah. Mare ni ga fuskan nan mare ni.
Allah ya saka mareta. Mari. Da tukwa biya bushiya. Mareta. Mari ni so da cikin maka mareta wallahi.
Waccan wace ce?
Mata ta ce wannan.
Wannan fa.
Ya ta ce.
Waccan fa.
To ga ta nan dai ita ma ta ce.
Wannan fa.
Wannan ni na haife ta. Ya ta ce.
To kaga gaba ɗayan suka haɗa su, wallahi ba su yi min 30,000 ba.
A to da mutunci cin mutunci ka zo yi.
Gaskiya.
Eh to ni kuma kaga zan isa da rayuwa ta kansu.
Baka da wani amfani, a gurin nasu ma baka da amfani.
Ni nake ci da su wallahi.
Malam kai dakata.
Yau.
Za ka sake shi ko ba za ka sake?
Ba za a sake shi ba.
Ba za ka sake shi ba?
Eh.
Gaya masa ya ta ƙyar halak kenan. A ƙyar halak ƙyar sunna.
Za ka sake shi ko ba za ka sake shi ba?
Hato.
Ke baki da hankali?
Ita ko take da hankali. Ai duk ɗan halak in ya gina ta mutuncin ubansa zai iya ƙoƙarin sa.
To bari in faɗa ma wata magana. Kaga yaran nan guda uku? Wallahi in na da da yamma baka bani kuɗi na ba.
Duka sai na yi musu fyaɗe.
Wallahi ƙarya kake.
Ka san fyaɗe da ake faɗa a rediyo?
Ha.
Wallahi baka isa ba, ba abin da ka isa kamar da ka ni har ƴan uwana.
A tsaya. Ka san yadda
Wallahi baka isa ba, ba abin da ka isa kamar cikin gidan nan wallahi baka isa ba.
Dan Allah dan Annabi na dawo da yamma baka biya ni ba.
To bismillah,
ka san yadda ake kare?
Wallahi tallahi
wallahi baka isa ba.
Da na fiɗe ka.
wallahi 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 fyaɗe, ka san fyaɗe da kaji ana faɗa a rediyo?
Zo ka yi.
Wallahi sai dai duk abin da za a yi min amma wallahi duk ukun sai na yi musu abin.
Wallahi baka isa ba, baka isa ba,
Amma kana ji mafarauta ko suna da kare fyaɗe.
Na dai gaya ma, wallahi na gaya ma, na gaya ma.
wallahi baka isa ba. Aniyar ka tabi ka ba abin da za ka mai.
Ta ƙyale shi.
Wallahi baka isa ba. Baba ya haƙuri, baba ka yi haƙuri ka ƙyale shi, ka yi haƙuri.
Fyaɗe. Fiɗe shi. Wallahi. Kai Allah ne. Da ka jira sha'an mace. Kin ga shi da kai wallahi sai na ga gudun na sa fiɗe min shi.
Ka yi haƙuri baba, ka ƙyale shi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ai ka haifi wanda za su karɓa maka a gidan nan, babu wanda ya isa ya zo ya faɗa a cikin gidan nan.
Na sani. Mu je ciki, mu je ciki, mu je ciki.
Shikenan baba.
Wallahi sai an fiɗe ka. Fyaɗe.
Yana magana shi.
Ah. Ah. Ah.
Sannu Barau.
Ah. Ah.
Ya kamata ka je asibiti.
Ah, ma'u. Da me zan je asibiti? Ba sai da kuɗi ba? Allah.
Haka za ka yi ta zama da ciwo?
Na kai tabarma.
Fadila, ɗauko mai buta ya wanke bakin.
Zari kina biya su, kina biya dolo dolo. Haba. Ah.
Ɗauko masa tabarma.
Mm. Hai. Hai. Kin za ki tashi gurin Allah. Kin zara haka mai ciki. Kin ba ki ruwa. Hawa da Allah. Ta ɗauko buta, ta ɗauko tabarma sai kina zaune. Hawa da Allah.
Sannu. Sai ka yi haƙuri, ai kana fama da kanka kana faɗa.
Ɗan ɗaga ni. Akwai amfani.
Sannu Barau.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yawwa, ai dama na faɗa. Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu. Marasa mutunci, ina kuɗi na?
Tashi aka da Allah. Murya? Kuɗi kuma bayan kayan da zai kwashe, har da magana kuɗi?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ma'u?
Na'am Murja.
Barau yana nan?
Murja kenan. Ya za a ki ga Barau da ranar Allah a cikin gida? Ai shi idan ya san ana bin sa bashi baya zama a cikin gida da rana.
Tabdijan, ai ko ba zai yiwu ba. Idan sunansa Barau mai rigima, ni kuma sunana Murja Hasabibiya. Don haka sai ki haƙuri Ma'u, shiga zan yi ɗakin nan. In tattaro kayansa kaf na sawa, in je in sayar in fara ragewa.
A'a Murja, idan kin kwashe kayansa shi kuma ya yawo da ni. A yi haka kuwa?
Oho, yayi yawo tsirara mana, ina ruwana, ba abin da ya min zafi. Yayi yawo tsirara. Maza nan ke,
Gaskiya ba zan bari ki shiga ki iban masa kaya ba.
ba za ki matsa ba? To tunda ba za ki matsa ba, kuɗi na ₦70,000 ne, sai ku bani kuɗi na.
Sai ki bari idan ya dawo sai ki shiga ki iba.
Ah, ke kuma asuwa. Har da suka za a cin dango, da Allah ba ni guri. Oh, wato da daurin gindin ku ba, saboda ku kuka ci ko?
Fadila, ba ta guri ta wuce.
Ya dai fi sauƙi. Billahi lazi ko miki dukan alatsi ne uwar mai ƙarya a nan gurin. Za a ce min ba zan ɗauka ba, wallahi sai na ɗauka.
Wannan fa kayana ne.
A kun yi asarar su.
A'a, dan Allah ta ajiye kayan nan Murja.
Da Allah, wallahi tallahi Ma'u, idan ba sake kayan nan maka da kuma hegiya nake.
Kar mu yi haka da ke Murja. Ha ba Murja, ha ba Murja.
Ha? Sale!
A'a.
Sale!
Ban gane ba kuma.
Zo ka ɗaukar min kayan nan mu tafi.
Haba Murja. Kuma dukan ai sai yayi yawa. Ya za ki kira mana katin gardi cikin gida da ranar da ki ce zo ɗiban miki kaya?
Sale, ka ga jira ni miƙo maka ka ɗauka mu tafi. Ba dai zan barki da su ba, kayan nan na ɗiba. In ya zo ki gaya masa na fara ragewa. Mutsiyatan banza, mutsiyatan wofi. Maciya ga duniya. Ina kake? Ungo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaya kuma? Yo kayan naka Barau, wayannan ya maye ma?
Ya maye ma?
Kwarai kuwa.
Har da kayan sallah na ciki.
70,000 fa nake bin ka Barau. Kayan naka duka duka da suka yi 10,000? 60,000 yanzu nan zaka cashe musu cas.
10,000? To kin yi kanki. Ni a lissafin da na yi kayan da kika ɗiba kan 250.
To billahi lazi bari ka jin gaya maka. Kuɗi na sai ka bani su. Tunda Allah ya nuna min kai baka ido huɗu da kai yau a cikin gidan nan ba abin da zai hana baka ban kuɗi na ba.
Ni fa bari ki ji, ba ni ma da lafiya. Kin ganin ma yanzu na gama hararwa. Amai ne a nan wajen yanzu.
Ina ruwa na to da rashin lafiyarka? Ni na dora maka? Bari ka ji in gaya maka, ko mutuwa za ka yi. Bari yau a gidan nan kuɗi na sai ka bani su. Ba kuma inda za ni.
To shikenan. Sai ki zauna ki hau layi.
In zauna? Kai karewa ko liman ne na gani za a sa maka a ɗauki gawarka a gidan nan sai ka ban kuɗi na. Za a kai gawarka kabarinka.
Murja, dan Allah ki yi haƙuri. Ba shi da lafiya fa.
Ya Ma'u, ƙyale ta, mutuwa ma ya san babu.
Ha? Haka kawai? Kare zai kashe ragon layya? Wallahi sai an biyan kuɗi na yau ba inda za ni.
Dan ki hau layi, ki zauna. Ke, na za ki je?
Kabir ne ya zo yana ƙofar gida.
A to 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 yana ƙofar gida, ce ne ya zo ina son ganin shi. Eh, ina son ganin shi.
To.
Barau.
Yanzu ya raba da wannan alaƙa kai ɗin.
Barau, ka tashi ka bani kuɗi na.
Idan Allah ya sa lokaci yayi sai aka ni da ke.
Wallahi Barau tashi za ka yi ka ban kuɗi na.
To.
Yawwa.
Na daɗa gyara kwanciya ma nake ayo Allah.
Ni wallahi wata ran sai ina ganin kamar iyayenka ba za su bari ka aure ni ba.
Me yasa zaki ce haka? Ai ke bace ce wanda kowa zai so ya kwaɗayi auren ki. Da ki za aka da ɗabi'a baban ku. Har yanzu iyayena suna son aure na da ke. Yanzu Hajiya ta ce tun na dawo ban gaya miki ba, ya kamata in zo mu gaisa.
Murja, yanzu da wannan tsayuwar da kike ta yi, buƙata bata biya ba, ai da sai ki yi haƙuri ki tafi, kya dawo wani lokacin.
Au, in tafi? In je ina? Kin ga ke ba ni guri.
Mun gama makaranta cikin nasara, abin da ya rage mu yanzu kawai in ganki a cikin ɗaki.
Kabir kenan. Baba ya ce ina zo yana son ganin ka.
Yana ciki lafiya kuwa?
Eh to gaskiya ba shi da lafiya. Dan abin da ya hana shi fita ma yau kenan.
To, ba matsala, mu je ciki mu shi.
Ai yanzu na fara zama, Ma'u. Kuɗi na sai an bani. I kya yi, ba ke ba ba yarinya.
A to kin ga wani tijana.
Kin yi a banza. Wallahi.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Hawa. Na zuwa.
Ina wuni baba?
Tashi ma ke ba shi dawo nan. Haba. Dawo nan ke ki zauna nan. Zauna nan. Sannu fa.
Ina wuni baba?
Lafiya lau. Ya magabata? Duk lafiya ƙalau suke ko? Yawwa. Sai ke ma shiga daga ciki. Shiga daga ciki. Magana za a yi ta manya. To abin da sana ce ta kirawo ka. Idan ka koma, ka turo min iyayenka a zo a haɗa gemu da gemu a yi magana a yi auren nan a wuce wajen.
Ba matsala shi.
Eh.
Lafiya nake jin hayaniya baba.
A ba komai, ba komai.
Ya za ka ce ba komi? Bashi nake bin shi.
Bashi.
Ya za ki dinga zungura ta Ma'u? Ki daina zungura ta. Bashi nake bin shi ₦60,000. Yadda ka san ne balaguro a kiyama shiru ya hana kuɗi.
Barabu da ta zan ba ta kasan yanayi ne.
A'a ba matsala, bari a bata. In na fita waje bari zan bata kuɗin kawai, bari in fita waje, in na fita cikin mashin dina zan ɗauka in bata.
A'a kada haka. A'a.
Alhamdulillahi. Billahi lazi ka yi sa'a. Sirikinka zai biya maka. Ba dan sirikinka zai biya maka ba da sai ka gane kuranka a yau yau a gidan nan ni da kai. Ke kuma kike zungura ta. To in yi shiru ne ku cinye? Matar azzalumi?
Zan koma ne.
Na gode.
Yawwa.
Yawa mu je gurin babur ɗin.
To mu je zan.
Mu tafi.
Na gode.
Mu tafi.
Da Allah ka ce su zo a yi magana.
Insha Allah.
Eh, su zo a yi magana.
Mu je gurin mashin ɗin. Mu je a irin ku ake so.
Na gode.
Allah ne ya taimake ka.
To
Ya rufa maka asiri ya biya ma. Ba za ka bara sai ka gane kuranka.
ina ruwanki ke? Ke ina ruwanki?
Ke ina ruwanki?
Ka ji na gaya ma.
Ke ina ruwanki?
Mu je gurin babur ɗin.
Ka ji kunya.
Wallahi na ji kunya.
Ka ji.
Ba ta da mutunci, ba ta da, na ji kunya.
A ce wai siriki shi zai biya maka bashi.
Na san na ji kunya.
Garin jaye-jayen ka dinga janyo mana 'yan tsiya suna zuwa su ne mana masifa a gida.
Tun da nake ban taɓa jin kunya ba irin yau. Surkina ana maganan ya turo iyaye, ai maganan gemu da a haɗa gemu da gemu.
Na man ka kirawo shi ne don ya zo ya biya maka bashin. Wannan hali naka Allah ya yi maka.
A'a, ni dan ayi maganan aure na ji kunya wallahi. Wannan mata ba ta da mutunci, ba zan ƙara harka da ita ba.
Wai yanzu ba yaron da za a aika?
To wa za ka aika anan?
Hajiya.
Ko ma yanzu kuke tafe?
Ga dukkan alamu amma ke ma kuɗin ki kan zo karɓa.
Ai kuwa su na zo karɓa. Ubangiji ya tarfa a gumba ta nono. Sirikinsa ne wannan ka gan shi. Yanzu ne ya ce zo karɓi 60,000. Shi ko bakin algungumin yana nan a ciki, ya nade ya soke, da ka shiga sai ya marere ce ya ce bai da lafiya saboda mici amana ne.
Hajiya, da gaske ke ko da wasa?
Da gaske nake maka. Yana nan a kwance.
Alhamdulillah. Malam, na je na albishin din wannan matan, wallahi mu shiga mu ba.
Wallahi ku shiga.
Ba sai mun tura yaron ba ko?
Wani yaro?
Ai ku shiga da kanku.
Mu shiga.
Sai ya kuya. Ba yi da gaskiya kuya zai yi.
Ni da take ganin nan daidai nake da kowane ɗan iska, bar kowa ya zo. Daidai nake. Hawa malamai, ya za ku shigo min gida kuna gandama gandama da kowa ka ba sallama?
Me zan yi sallama anan? Gida zan yi sallama ko kango? A indiya zan yi sallama a wannan kangon naka, zan je ne sallama a jeji kenan, mara mutunci.
Kin ji, wai ba zai sallama ba. Sai ka ce ba musulmi ba.
Kaga.
To.
Barau. Wallahi tallahi yau tun da muka yi ido huɗu da kai, kuɗin mu sai ka ba musu.
To ta yaya? Mutuwa ma ya san babu. Ko yaya?
Oh, ka manta sanda muka ɗauki kuɗin mu muka baka kenan. Wallahi sai ka bada kuɗin nan. Idan kuma ka manta sanda muka ɗauki kuɗin mu muka baka, ni yanzu bari in tuna ma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na Garba.
Garba, ai mun yi magana da shi dama.
Yawwa.
Eh, mun yi magana.
Garga ka gani.
A'a, haba, ai tare muka irgawa. Eh.
To sai kuma na nima. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10 sun cika, sun cika, ba ni suna.
Nawa.
To. Bala, kaga wannan kuɗin inda abin ni ne sai an ba ku ninkinsa uku. Amma tun da nan ne da na yi girbi zan ba ku kai 25, Garba 25, kaga 50 kenan.
To amma fa ka gane abin da nake so da kai, mu fa ba kuɗin zaka ba mu ba, ana yin girbi ni zaka ba wa mewa ta 25,000, kaga na ci 15,000 kenan. Shi kuma Garba zaka ba shi dawa ƙaura ta 25,000. Mu ba ma anan za mu siyar ba, birni za mu tafi mu siya.
Ni sai haɗa ku da direba ma wanda zai kai ku har cikin birni.
Na gode.
Nan da sati 6 an yi girbi amfanin gona sun zo gida, ku zo karɓi kan kuɗi. Eh, ku zo karɓa. Eh, ku zo karɓa. Shikenan, shikenan, shikenan. Yaro yaro ne. In ban da kai shashanci ka ɗauki naira 10,000 ka bani, kana jira in baka riban 15. Ai barawo ne kai. Wallahi barawo ne kai. Mutane ba Allah ransu, wai sai kai yan dabaru kafin a baka. To ina nan ina tare da ku. Ni nan ba na tsoron yaki halak yaki haram. Ba zan in tara garki a gida ba ana tsammanin sanar na yi noma ci. Wallahi ba zai yi ba. Ai ni barau. Barau kafin lillahi. Barau kafin lillahi. Yaki halak yaki haram. Ba ma tsoronta mu. Kowa ya kawo. La za mu ci mu gyaɗi. Ha. Banza aikin wafi. Mutane kun Allah ya hore muku kun tara kun ci kun yi hani'an. Kuma muna tama da kanmu. Wallahi babu wanda isa.
To wallahi wallahi tallahi wannan karan da kaga mun zo wajen nan, wallahi da rashin mutunci muka zo. Matuƙar baka ɗau kuɗin mu ka bamu ba, wallahi sai mun ma abin da baka taɓa tsammani ba, wallahi da gaske. Allah da gaske. Tunda kai baka da mutunci.
Nawa ne kuɗin wai?
20,000 ne.
Da biyar.
Da biyar ko?
Ƙwarai kuwa.
Babu matsala, ku zo mu je cikin mashin kuma zan ɗauka na baku.
Ka fa daina, ka daina asarar kuɗinka.
Ba asara bace, babu komai.
Kada a zo maka ayi aure a ce ba abinci a gida.
Babu komai, babu komai.
To ba ka ai a zo ana dawo da ita ce ba abinci a gida.
Mu je bawan Allah ka ba mu kuɗin mu. Wallahi tallahi take care. Za mu yi maganin ka.
Ni za ku kana rashin mutunci?
Namban gidana kenan, gidan Barau rashin mutunci. Sunan namban gidana kenan.
Wannan wani irin abun kunya ne har ina ka dinga janyo wa yara abun kunya a gari.
Barau ikon Allah. Barau kafin lillahi, Barau kafin lillahi. Kin ga haihuwa ko? Haihuwa mai rana nan ake min gori. Barau ka fiye haihuwa, Barau ka cika haihuwa. To gashi yau ya sun min rana. Ya baje kuɗi ya ce kowa zo zan biya shi. Idan Allah ya soka uban kowa ya ika. Barau kafin lillahi.
Salamu alaikum.
Na shiga uku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, na shiga uku. Waye yake mana sallama? Ni wannan abu ya ishe ni. Kullum ba mu da dama sai dai ai ta mana sallama cikin gidan nan. Ko waye kuma yanzu ya zo?
In gaya miki wallahi yau sallama ta biyar ce a gidan nan ake mana.
Ke kika tsaya kike lissafiyar abin yake damun ki.
Ni wallahi na fara gajiya da irin cin bashin baba. Ku kalla inda ko a makaranta ake goranta min ba. Cikin ƙawaye na ba dama sai ki kalla ana goranta mini.
To ya za ku yi? Allah ne ya haɗa ku da bahagon uba. Sai addu'a ba yanda za mu yi da shi. Wannan hali nasa Allah iyaye masa na wannan ciye-ciyen bashin. Fadila je ki ga wake sallama.
Wallahi umma har na gaji da fita. Daga ka fita sai su hauka da faɗa sai ka ce mu muke ciyo musu bashin. Bayan in ya ciyo bashin sa ba cikin gida yake kawo ba, balantana mu ce da shi yake ciyar da mu.
In gaya miki wallahi rabon da in ce baba ya kawo wani abu gidan nan an yi amfani da shi an ci, wallahi har na manta.
To sai haƙuri, ku ci gaba da yi masa addu'a. Allah iyaye masa wannan cin bashin. Wuce ki je ki ga wanda yake sallama. Allah ya mana maganinsa ya daina wannan halin.
Yawwa. Ke da Allah gafara sun ba wannan ce ta kawo ni ba. Ina mahaifinku?
Baya nan.
Yana gari ne ko ya tafi yawon dandin nasa, yawon tazubar?
A'a. Ban san inda ya je ba, amma gaba ɗaya satin nan dai baya nan.
Idan ya dawo gidan, ki gaya masa na sake dawowa akan batun kuɗin gidan haya. Na ƙara masa wata 2. Idan bai bani ba, sai ya tashi na ya watsar da kayan dan na fi shi rigima. Dan a tafin hannuna yake.
Insha Allah zan gaya masa.
Ina tausaya muku ne ku 'ya'yansa, saboda Allah ya sa ku shiryayyu ne, mutanen kirki ne, dan Allah yana fitar da rayayye daga matacce. Amma wallahi da tun na watso muku kayan ku wasu. Dan haka ki gaya masa na zo na ƙara masa wata 2, dan na dawo babu kuɗin nan wallahi sai kun tashi.
Insha Allah zai samu saƙon nan. Yan shi kenan haka za mu ci gaba da rayuwa cikin takaici? Mutane na zuwa na ci mana mutunci yacce suka ga dama?
Ya na ga kin shigo ranki a ɓace kina kuka. Menene kuma ya faru?
Ina takaicin tozarci da wulakancin da baba yake jawo mana. Shi kenan mu haka za mu kare ba mu ji ba ba mu gani ba.
Ni wallahi takaicin kasancewa 'yar baba nake.
Gidanku da ke da wannan magana. Wannan wani irin maganar banza kike yi ne yanzu?